أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna cikin suratu Zumar, sura ta 39 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 75. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 64. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 65. Faɗar Allah Maɗaukaki, wa laqad uhiya ilayka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Walaqad uhiya ilayka, haqiqa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, kuma an yi wahayi zuwa ga na gabaninka. La in ashrakta, haqiqa idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, aikin ka zai ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma haqiqa zaka zamo daga cikin waɗanda suka yi asara. Balillaha fa'bud, Allah ne kadai zaka bauta, wa kun minash shakirin, kuma ka kasance daga cikin masu godiya. A lokacin da kafirai suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ka zo ka bauta ma allolinmu wani ɗan lokaci, Allah ya mai umarni ya ce masu, shin yanzu wani koma bayan Allah za ku mana umarni in bauta ma ya ku gayyar jahilai? To haƙiƙa an yi maka wahayin cewa idan ka yi shirka Allah zai ɓata aikinka. Wannan aya tana cikin ayoyin da suke nuna girman hatsarin shirka, domin Allah ta'ala yana magana da annabin shi, walaqad uhiya ilayka, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka. Duk da wasu malamai suna ganin cewa a nan magana ake da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, khitabul ayn wal murad bihi al ghaib, ana magana da shi amma wani shi ake nufi, domin Allah ya sani annabin shi ba zai yi shirka ba, amma yake faɗa mashi irin abin da Bahaushe yake ce ma a tauni tsakowa dan aya ta ji tsoro. Domin idan an faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama haka, to ina ga kai ko ni? Don haka kenan babu sassauci a ɓangaren shirka. Duk wanda ya shirka aikin shi zai ɓaci ko ma waye. Tun da aka faɗa wa manzon Allah sallallahu cewa an yi wahayi zuwa gare ka kuma an yi wahayi zuwa ga na gabaninka. Shi yasa Allah ya zana annabawa annabi 18 cikin suratul An'am, amma ƙarshe Allah ya ce walau ashraku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce da a ce sun yi shirka waɗannan annabawan, duk da Allah ya ce cikin waɗanda ya zaɓa ne, cikin waɗanda ya tantance ya zaɓa ya shiryar da su, amma duk da haka Allah ya ce inda sun yi ma Allah shirka, sun haɗa bautar Allah da bautar wani, to da duk abin da suka aikata na ayyuka ya lalace. Shirka tana lalata aiki idan ta shiga a cikin shi, wato kamar yanda idan najasa ta shiga cikin tsarki take ɓata shi, to haka na ita ma shirka idan ta shiga cikin aiki take lalata shi. Idan mutum ya yi ayyukan alkhairi tsawon rayuwar shi, amma sai ya haɗa Allah da wani, to idan ya je a lahira Allah zai lalata dukkanin ayyukan nashi kuma ya zama cikin hallakaku wanda suka je wuta. Idan mutum ya zo a ranar alkiyama da ayyuka na alkhairi babu shirka ko guda, to akwai yiwuwar Allah ya mai gafara ko da kawai bai tuba ba a nan duniya, kamar yadda ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wa man yushrik billah.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Innahu man yushrik billah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Man yushrik billahi fa ka'annama kharra.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان بعيد.
Sahiq.
في مكان سحيق.
Wa idh qala Luqman li ibnihi.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Dukkanin waɗannan ayoyi ne waɗanda suka yi nuni akan hatsarin shirka, domin Allah ta'ala ya ce yakan iya gafarta duk kowane irin laihi ne ga wanda ya ga dama, amma shirka ya ɗauki alƙawarin bai yahi ma mai shi. Don haka mutum idan ya mutu yana shirka, to ya samu garantin cewa shi ɗan wuta ne, babu kwankwanto. Shi yasa cewa Allah ji kanshi ma ɓata yawun baki ne. Idan kana son shiririta da ɓata lokaci, to ka samu wanda ya mutu yana shirka ka ce Allah ji kanshi. Allah ya ce ba ya ji kanshi, ya yi alkawali ba zai ji kanshi ba. Don haka kai ka ce Allah ji kanshi kamar wani nau'i ma ne na izgili da kuma wato rishin biyayya ga Allah. Shi yasa Allah ya hana a roƙawa mushriki gafara, ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah ya ce bai dace ba ga annabi da waɗanda suka yi imani tare da annabi su roƙawa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da mushrikan nan sun kasance ma'abuta kusanci gare su, ashe makusantansu ne. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa waɗannan mushrikai sun mutu suna shirka kuma wuta za su. Domin duk wanda ya mutu yana shirka, to in ka ji abin da ake ce ma babu Allah ya kiyaye, to wannan shine babu Allah ya kiyaye. In dai mutum ya mutu yana shirka ko ba Allah ya kiyaye, dan ko ka ce kiyaye ba ma ya kiyayewa, sai ya je wuta. Allah ya mamu tsari da shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da sahabban shi game da yi wa Allah shirka, har sai da sahabbai suka tsorata suka ce ya ma'aikin Allah, wai wannan shirka yaya za mu tsira daga gare ta? Menene ya kamata mu dora faɗi domin Allah ya tsare mu daga shirka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dora addu'a, ku dora cewa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, ina roƙon ka gafarta mani, ina roƙon ka mani tsari game da in haɗa ka da wani in yi ma shirka ina sane, ina roƙon ka yahi mana abin da na yi wanda ban sani ba na shirka. Don haka balillaha fa'bud, bari dai Allah ne shi kadai zaka bauta ma. Kaga na taqdimu ma haqqu hutta akhiri yufidul hasr. Don haka an gabatar da Allah tare da cewa shine maf'ulun bihi ko wale da ce fa'budillah, aka ce balillaha fa'bud. Wannan yana da bambanci don yana nuna tauhidi da kadaici. Balillaha fa'bud, Allah ne shi kadai zaka bauta, wa kun minash shakiri, kuma ka kasance daga cikin masu godiya. Domin Allah ya dora ka bisa tafarki na tauhidi da bautar Allah shi kadai ba karaman ni'ima bace. Wasu wanda Allah bai ma ni'ima ba ƙunƙaye suke bauta, wasu wanda Allah bai ma ni'ima ba iccina suke bauta. Mutum zai je sassako icce da kanshi, ya gyara shi, ya mai baki da hanci da jira, ya gyara shi kawan mutum, koma yana mai goho yana tsoron shi. Kaga wannan ai Allah bai mai ni'ima ba, amma kai Allah ya ma ni'ima ya dora ka akan tauhidi, to kun mina shakirin, ka kasance daga cikin masu godiya ga Allah. Na'am.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wa ma qadarullah, ba su girmama Allah ba haƙƙa qadarihi, yanda ya cancanta a girmama shi. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyama, Kuma ƙasa baki ɗayanta damƙar Allah ce a ranar alkiyama. Was-samawatu matawiyatun bi yamini, kuma sammai Allah zai naɗiɗiye su ga hannun shi na dama. Subhanahu wata'ala, tsarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka, amma ya shirikuna game da abin da suke haɗa shi. Allah Maɗaukaki ya ce wa ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadari. Wani cikin magabata ya ce duk wanda ya san cewa Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne a bisa dukkan komi, faqad qaddara Allah haqqa qadari, to haƙiƙa wannan ya girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi. Amma wanda bai san cewa Allah mai iko ne a bisa dukkan komi ba, to wannan bai girmama Allah ba yanda ya cancanta a girmama Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadari. Kaga qadarullah ma'ana azzamullah, wa ma azzamullaha haqqa azamatihi. Domin alqadar a larabci yakan zo da ma'anar al'azama, kamar yadda Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Lailatul Qadr kaga shine mi lailatul azama, ɗaya daga cikin fassarorin da aka ma lailatul qadri, aka ce lailatul azama, dare na girma. Saboda haka lalle musu Allah anzalnahu, mun sabkar da wannan alqur'anin fi Lailatul Qadr, a cikin dare na girma, shine daren da aka sauke alqur'ani, shine ake ce madar Lailatul Qadr ko. Daga cikin kuma fassarar kalma alqadaru tana zawa da ma'ana azziqu, kunci, kamar yadda aka ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wasu fassara shi da lailatul dhiq, suka ce daren kunci. Me yasa za a ce mai daren kunci? Ai kunci ba abu mai kyau ba ne ko? Sai suka ce a ba kunci ba wancan ake nihi, ana nihin dare ne wanda ƙasa za ta yi kunci saboda adadin mala'ikun da suke saukarwa. Allah da kanshi ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Ƙasa za ta yi kunci ta mace domin babu wani taki da mutum zai iya yi inda babu wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah. Suka ce saboda haka kira daren da daren lailatul qadri, ma'ana lailatul dhiq. Ka san adhiq kinnan shine abin da Allah ya faɗi, wa ammal insanu idza mabtalahu.
وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Can kuma ya ce wa man qudira alaihi.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Kaga qudira alaihi dayyaqa alaihi, wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa dayyaqa alaihi rizqahu. Idan ma'anan shi ya kuntata arziki a gare shi. Dan haka a nan wa ma qadarullaha ba kuntatawa ba ne ba ake nihi. Abinda ake nihi a nan qadarullaha haqqa qadarihi, azzamullaha haqqa azamatihi, ba su girmama Allah ba yanda ya cancanta a girmama shi. Allah wanda yake da iko, wanda yake da mulkin dukkan komi, wanda wato shi yake da ikon halittun da ke sama da halittun da ke ƙasa gaba ɗayansu bayun shi ne, halittan shi ne, kayan shi ne, ƙarƙashin mulkin shi suke, shi ke caccanza al'amurra cikinsu yanda ya ga dama. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, kuma ƙasa baki ɗayanta da kake gani damƙa guda ce Allah zai mata ranar alkiyama. Allah zai damƙe ƙasa ya ɗora ta akan ɗan yatsa, ya damƙe sammai ya ɗora ta akan ɗan yatsa, ya damƙe halittu baki ɗaya ya sa su akan ɗan yatsa, ruwa da itace Allah zai damƙe su ya ɗora su akan ɗan yatsa. Kamar yadda wani daga cikin malaman Yahudawa ya zo wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, mu a cikin littafan da muke karantawa mun karanto cewa a ranar alkiyama Allah zai damƙe ƙasa ya ɗora ta kan ɗan yatsa, ya damƙe sammai ya ɗora su a kan ɗan yatsa, ya damƙe ƙasai, wato ya damƙe itace da ruwa ya ɗora su a kan ɗan yatsa, sauran halittu baki ɗaya Allah ya ɗora su a kan ɗan yatsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya har sai da aka ga manya haƙorin shi saboda gazganta abin da wannan bayahudan ya faɗi. Sai manzo Allah ya karanto wannan aye, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matawiyatun bi yamini. Kuma sammai Allah zai yi dan mundu da su ranar alkiyama.
Gaba ɗayansu zai damƙe sai ɗora su suma akan ɗan yatsan shi. Saboda haka ya tabbata a cikin wani asari cewa ranar alkiyama yaqbidu Allahu al-arda yawm al-qiyama wa yatwi as-samawati bi yamini thumma yaqulu ana al-maliku ayna mulukul ard ayna al-jabbarun ayna al-mutakabbirun liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Allah zai damƙe ƙasa ranar alkiyama, zai damƙe sammai baki ɗaya ya naɗiɗiye su ga ɗan yatsan shi. Sannan Allah ya ce ni ne mai mulki, ni ne sarki. Ina masu mulkin duniya suke? Ina masu girman kai na duniya? Ina masu jiji da kai? Yau ga hannuwa a yau mulki yake? Babu wanda zai amsa. Allah zai amsa ma kanshi ya ce lillahi alwahid alqahhar. A yau mulki ga hannun Allah yake guda ɗaya mai rinjaye, subhanahu wa ta'ala. Tsarki ya tabbata gare shi game da duk abin da bai dace a jingina mashi ba na tawaya. Allah ya tsarkaka, ya girmama, ya ɗaukaka, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka amma yushriku na game da abin da mushrikai suke haɗa shi da shi. Na'am.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Wa nufikha fi suri, Allah ta'ala ya ce kuma ayi busa a cikin ƙaho, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ard, sai dukkanin halittun da suke cikin samai da wanda suke cikin ƙasai su mutu, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan ayi busa a cikin shi wata busa ta daban, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga su tsatsaye sun tashi suna kallo. Wa nufikha fi sur, Allah ta'ala ya ce kuma za a yi busa a cikin ƙaho. As-sur shine alqarn, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce an wakilta mala'ika Israfil domin busa wannan ƙaho. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kaifa an'umu wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarn yantaziru al-idhna mata yu'maru bin nafkhi fayanfukhu. Yace ta kaka zan ji daɗin duniya, alhali mala'ikan da aka wakilta da busa ƙaho ya riga ya sanya ƙaho cikin bakin shi, yana sauraron izini ne daga Allah kawai yaushe za a mai umarni ya busa. Da haka wato wannan shine alqarn, wannan shine asur, shikenan alqarn, ƙaho wanda za a yi busa a cikin shi, wanda mala'ika Israfil zai yi busa a cikin shi. To shine Allah ta'ala yake cewa nufikha fi sur, kuma a yi busa a cikin ƙaho. Malamai suka ce wannan busai da aka faɗi a nan busa ta bici. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, sai dukkanin halittu wanda suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasai za su mutu baki ɗaya dalilin wannan busa, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ta'ala ya so, wanda Allah ta'ala ya ga dama ba za su mutu ba. To kaga nan kenan kamar yana nuna akwai wasu daga cikin halittu wanda Allah ta'ala zai ganin dama su suke mutuwa. Shine aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su wane ne man sha Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidai ne. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan ayi busa a cikin kahon wata busa ta daban kenan, ita ce busa ta uku, wadda daga ita kuma za a taso daga kaburbura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi nawa ne tazaran da ke tsakanin wannan busa da wannan busa, ya ce abin da ke tsakaninsu shine 40, akwai 40 tsakaninsu. Abu Huraira ya rawaito hadisin, almajirin da ya rawaito hadisin daga bakin Abu Huraira sai ya tambayi Abu Huraira ya ce Abu Huraira ana nihin kwana 40? Abu Huraira ya ce abaitu. Ya ce to wato ana nihin wata 40? Abu Huraira ya ce abaitu. Ya ce shekara 40? Ya ce abaitu. Ya tambaye shi kwana 40 ne tsakanin busan? Ya ce a'a, na ƙi in haɗi. Ya ce wata 40 ake nihi? Ya ce na ƙi in haɗi. Ya ce shekara 40 ake nihi? Ya ce na ƙi in haɗi. Kaga yana nuna shi ma dai ya ji an ce 40, bai san kwanakai ba ake nihi ko watanni ko shekaru. Da haka yanda ya ji haka isar da saƙon. Sai ya ci gaba da bayani ya ce dukkan komi zai lalace, zai naguje cikin jikin ɗan adam, illa ajabu zanab, sai ajabu zanab kaɗai. Ajabu zanab wato wani ɗan ƙanƙanan abu ne da yake cikin kunkurin mutum. Shi wannan Abu Huraira a riwayan shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan shi ne Allah yake ɗora halitta, don haka shi ba zai lalace ba, ba zai naguje ba a cikin jikin ɗan adam. To wato tsakanin wannan busa da wannan busa kenan akwai 40.
Karamci dai shine a ɗauki karamci shine kwanakai ko a ce kwana 40 ke da kwai tsakanin wannan da wannan. In kuma an ɗauki mafi nisa a ce shekaru 40 ke da kwai. Allah ta'ala ya ce thumma nufikha fihi ukhra, sannan ayi busa ta daban a cikin wannan ƙaho, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane sun tashi tsatsaye suna kallon, wato suna kallo abin da zai faru a wannan yini. Kowa wato sun zura ido suna kallo, kallo wanda babu kyautawa a cikin shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce muhti'ina muqni'i ru'usihim.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Allah ta'ala ya ce babu kyautawa, domin kowa shi yake kamin ya kyauta ma har wani abu ya faru. Saboda haka in mutum ya yi ƙuri ya zura ido, to babu zancen kyautawa. Fa idahum qiyamun yanzurun. Allah ta'ala ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Allah ta'ala ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, kuma za a haskaka ƙasa da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitabu, kuma za a aje littafi. Wa ji'a bin nabiyina wa shuhada, kuma za a zo da annabawa da shahidai. Wa qudiya bainahum bil haqqi, kuma za a yi hukunci tsakaninsu da gaskiya. Wa hum la yuzlamuna, kuma su ba za a zalunce su ba. Wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat, kuma za a cika ma kowace rai abin da ta aikata. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun, kuma Allah shi yafi kowa sanin abin da suka aikata. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, za a haskaka ƙasa da hasken ubangijinta. To wace ƙasa? Ita ƙasai ta alƙiyama kenan ko? Domin wannan ƙasai alƙur'ani ya tabbatar da ba ƙasar da muka sani bace. Yawma tubaddalul ard.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
A suratu Ibrahim Allah ya tabbatar da za a canza ƙasa a kawo wata ƙasa wadda ba wannan ƙasai ba. To sannan haka sammai za a caccanza su. To sai a yi zancen rana, ina rana ina wata, balle mu samu haske. Allah ya faɗi a ayoyi daban-daban cewa idza shamsu kuwirat, sannan ya ce wa jami'a shamsu wal qamar, da sauran ayoyi wanda ya ce babu rana, babu wata, babu taurari, don haka ba zancen haske rana alkiyama ko. To don haka ƙasa wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta haskaka ne da hasken ubangijinta ba da hasken rana ba, domin babu hasken rana wannan lokacin. To hasken Ubangiji, lokacin da Ubangiji ya zo domin yanke hukunci tsakanin bayi, a lokacin da ya yi tajalli ya bayyana bisa ƙasa, lokacin nan ne za ta haska da hasken ubangijinta. Kuma wannan hasken na Allah, kamar yadda dalilai suka nuna, idan da Allah ta'ala zai bayyana hasken shi, to da iya inda hasken ya isa ƙonewa za ya yi. Haka hadisi ya tabbatar ko? Iya inda hasken ya isa gaba ɗaya duk abin da ke nan, duci ne ko ɗan adam ko aljani ko icce ko wani sanda, gaba ɗaya za su naguje su narki. Amma ranar alkiyama Allah zai canza mahalittun shi wato wani yanayi na ƙarhi wanda suna iya ɗaukar wannan hasken. Amma dai a ga kame haka ba su iya ɗaukar hasken Allah. Shi yasa kaga lokacin da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, falamma tajalla rabbuhu liljabali.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Na'am.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المسلمين.
Allah ta'ala ya ce lokacin da Allah ya tajalli ga duci, kawai sai ducin nan ya naguje ya narke ya roshe, saboda wato haiba ta girman Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hasken Allah da ya bayyana a kan shi. To rana alkiyama babu rana ko wata ko wasu taurari, duk wannan Allah ta'ala ya dakatar da ayyukansu. Za a haska ƙasa ne bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitab, kuma za a ɗora littafi. Wannan littafin malamai suka ce shine littafin ayyuka na mutane.
Za a ɗora littafi a ba kowa littafin shi. Za a cewa iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Idan mutumin banza ya ga littafin nan an ba shi littafin shi, zai ce mali hazal kitabu la yughadiru.
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Allah ta'ala ya ce wa wudi alkitab, wato za a ɗora littattafai ga hannun bayan Allah, fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, sai ga mutane masu laihi suna jin tsoron abin da ke cikin littafin nan. Mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Za su ce kai can mu, me ya samu wannan littafin baya barin abu dan ƙarami ko babba sai ya lissahe shi ya kidaye shi. Hatta harare da kamma wani wanda kai kamance abin shekaru aru aru sai ga gashi nan ya bayyana kuma ba musu. Allah ta'ala zai ce shin marubuta na masu karamci sun zalunce ka? Hal zalamaka katabati alkiramar katibin? Shin marubuta na waɗanda suke masu karamci masu rubutu sun zalunce ka ko da harafi ɗaya? Zai ce a'a wallahi ya Ubangiji, marubuta mala'iku ba su zalunce ni ba da komi, duk abin da ke cikin littafin nan abin da na aikata ne. Mutum ba zai je wuta ba sai ya yarda cewa shi ɗan wuta ne, ba zai shiga wuta ba sai ya tabbatar da lalle wuta ta dace da shi. Da haka Allah ya ce wazi alkitab, sai ya ce waji abin nabiyyin, kuma za a zo da annabawa, za a zo da annabawa domin kowace al'umma ba za a mata hukunci ba sai annabinta ya zo ko, kamar yadda Allah ya faɗi ya ce likulli ummatin rasul.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Allah ya ce kowace al'umma tana da manzanta, don haka idan manzon al'umma ya zo, to lokacin za a zartar mata da hukunci na adalci, ba za a zalunce su ba. Haka annabawa Allah ta'ala zai tado su su zamo masu shaidu ga al'ummarsu, za su yi shaidu akan cewa sun isar wa al'ummansu da saƙon da Allah ta'ala ya turo su da shi. Wa shuhada, za a zo da ashuhada. To a nan malaman tafsiri sun yi maganganu su wane ne ashuhada. Sai wasu suka ce masu shaidu ake nihi su ne mala'ikun da suke kula da ‘yan adam. Yana wannan mala'ikun wanda suke tsaron ‘yan adam su ne ma ashuhada, su ne masu shaidu. Su ma za a zo da su domin su ba da shaidu akan ayyukan da ‘yan adam suka aikata bisa ban ƙasa. Wasu malamai sun ce abin da ake nihi da ashuhada a nan wurin su ne wato masu shaida na mala'iku. Kenan dai magana ta su iri ɗaya can. Sai suka ce ashuhada su ne masu shaida na ‘yan adam wanda za su ba da shaidu. To sai suka kuma ga maganganu da yawa akan masu shaidan na ‘yan adam su waye. Sai suka ce wasu suka ce ƙarshe dai al'umma annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce al'umma mai shaidu ga sauran al'ummomi, kamar yadda Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Allah ta'ala ya ce kamar haka ne muka sanya ku ummatan wasatan, al'umma mahihiciya, litakunu shuhada 'ala nas, domin ku zamo masu shaidu ga mutane. Kenan kaga wannan al'ummai za ta yi shaidu ga al'ummomi ranar alkiyama, kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, ranar alkiyama za a kira annabi Nuhu. Allah ya ce ya kai Nuhu, shin ka isar wa al'umma ka da saƙo? Annabi Nuhu ya ce eh Allah, na isar wa al'ummata da saƙo. Annabi Nuhu, Allah ya kira al'ummar shi, shin al'umma annabi Nuhu, annabi Nuhu ya isar muku da saƙo? Su ce la wallahi ya rabbi ma ballagana. Ya ce a'a wallahi ya Ubangiji, bai isar mamu da komi ba. Sai Allah ya ce ma annabi Nuhu to wake shaidunka akan ka isar? Sai ya ce Muhammadun wa ummatuhu, annabi Muhammad da shi da al'umman shi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka sai a kira annabin mu tare da al'ummar shi, a nemi su yi shaidu, shin Nuhu ya isarwa al'umman shi da sako?
Sai ba da shaidan cewa Nuhu ya isar wa al'umman shi. Ina kuka gano haka? Mun karanta Qur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumihi, kuma Allah ya tabbatar da ya isar. Dan haka sai a karɓi shaidun wannan al'ummai. Manzon Allah ya ce shine fadar Allah maɗaukaki, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wash-shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi, kuma za a yi hukunci tsakanin halittu bil haqqi, da gaskiya, hukunci na gaskiya, babu zancen zalunci a wannan rana. Wa hum la yuzlamuna, Allah ta'ala ya ce kuma su ba za a zalunce su ba. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, kuma za a cika ma kowace rai abin da ta aikata. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, za a cika ma kowace rai da abin da ta aikata. Wannan ɗaya daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su akan cewa wata rai ba ta ɗaukar aikin wata rai, kuma aiki dama kawai ka yi ne tun kana da rai, amma da ka mutu karkai kwanta cewa wani zai maka aiki, domin ayoyin Qur'ani suna nuna cewa kowace rai abin da ta aikata ne za a cika mata, kamar faɗan Allah a cikin suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Na'am.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kaga wannan aya ita ma ta ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani yini wanda a cikin shi ne za a maida ku zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, ko sannan a cika ma kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. To sai malamai suka ce ashe kowace rai aikin ta wanda ta aikata shine za a cika mata. Sai suka kafa hujja da ayan akan cewa wata rai ba za ta yi ma wata rai ayyukan alkhairi ba, amma akwai dalilai da suka nuna wato istisna'i cikin wannan hukuncin gamamme. Amma abin da ke asali shine kowace rai za a cika mata abin da ta aikata. In ba dalili ya zo ya nuna cewa ba in ka aikata ma mamaci kaza ya samu ladai, to abin da ke asali shine bai samu. Ka zo kawai ka buɗe Qur'ani misali kai ta tilawa, a ce ya aka yi kake tilawa, ka ce wallahi na tuno da wani abokina ne da ya mutu nan da Landemil, shine nake mai tilawa don watan ladan ta je zuwa gare ka. Yi tilawa, lada tilawa ta tule kanka, amma ba za ta je zuwa gare shi ba, domin saboda babu wani dalili da ya nuna wannan tilawar taka ladai za ta isa zuwa gare shi. Kenan in dai ba dalili ya zo ƙarraba ya nuna, to asali shine tuwaffa kullu nafsin ma amilat, kowace rai za a cika mata abin da ta aikata, ba abin da wata rai ta aikata mata ba. Allah ta'ala ya ce wa huwa a'lamu bima yaf'alun, kuma shi Allah shine yafi kowa sanin abin da bayan shi suka aikata. Na'am.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Na'am. Wasiqal ladina kafaru, Allah ta'ala ya ce kuma za a kora waɗanda suka kafirce ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, zumara, wato suna gayya guda. Hatta idza ja'uha, har sai lokacin da suka zo mata, futihat abawabuha, an buɗe ƙohohinta, wa qala lahum khazanatuha, kuma masu kula da ita za su ce masu alam ya'tukum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku ba daga cikin ku, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta maku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargaɗin ku game da haduwanku da wannan yinin. Qalu bala, sai su ce eh, haƙiƙa manzanni sun zo mamu, walakin haqqat kalimatul azabi ala kafirin, sai dai kalmar azaba ce ta riga ta tabbata akan kafirai. Qila dukhulu abwaaba jahannam, sai a ce to ku shiga kohohin wutar jahannama, khalidina fiha, kuna masu tabbata a ciki. Fa bi'sa maswal mutakabbirin, turda makomar masu girman kai.
Allah ta'ala ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumar, kuma za a kora kafirai zuwa wutar jahannama zumara, gayya guda, targaza guda, haka za a kora su zuwa ga wutar jahannama. Za a kora su zuwa ga wuta, wato kamar yadda dalilai suka nuna, lokacin da za a kora kafirai zuwa ga wuta ana masa tsawa, babu mutunci, babu karama, babu girmamawa, sai tsawa da za su ɗora ji na mala'iku da kuma baƙaƙen maganganu da za a ɗora faɗa masu. Sannan wato abun baƙin ciki, lokacin da za a shiga wutar jahannama ana cikin wani irin bala'in ƙishirwa ne, kamar yadda aya ta faɗi a suratu Maryam. Allah ta'ala ya ce wa nasuqul mujrimina
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Wirda, malamai suka fassara wirda suka ce shine itasha. Za mu kora mutanen banza masu laihi zuwa wutar jahannama suna cikin tsananin kishirwa. Dan kaga ana cikin tsananin kishirwa za su shiga wuta. Shi yasa ƴan wuta in suka fada wuta, bayan ɗan lokaci za su yi ta neman agaji na ruwa, za su yi ta neman taimako na ruwa. Allah ta'ala ya ce kuma za a ba su ruwan da sun mahi zahin wutar bala'i, wanda za su ɗora twalewa ta fuskansu da sauran ababe. Allah mu tsari da wuta. Allah ta'ala ya ce hatta idza ja'uha, har sai sun zo wutai, futihat abwabuha, dama an riga an bubbuɗe ƙohohinta. Ba wai za a buɗe ba, dama buɗe suke, domin babu wani ana gaggauta, ana gaugawa a yi maza maza a yi masu sakamakon da ya dace da su. Saboda haka Allah ta'ala ya ce an riga an bubbuɗe ƙohohin wutai. To kaga ƙohohin ba a faɗi ko ƙoha nawa bace, amma a can cikin waccan sura Allah ta'ala ya faɗi ko ya ce laha sab'atu abwab.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah ta'ala ya ce wutar jahannama tana da ƙohohi guda bakwai, likulli babin minhum juz'un maqsum. Kowace ƙoha daga cikin ƙohohin wutar jahannama akwai wani kaso da wani gayya na kafirai wanda Allah ya riga ya kasa, ya ce waɗannan su ta wannan ƙohoi za su bi. Don haka wa qala lahum khazanatuha, a nan masu kula da wuta za su ce masu, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo maku ba? Ma'ana wannan tambayar ita ma za ta ƙara ma 'yan wuta takaici da baƙin ciki, domin za a ce wai shin ku da kuka yi sake, kuka yi saɓaɓa, kuka zama 'yan wuta, shin halan manzanni ba su zo maku ba ne suka tunatar da ku ayoyin Allah kuma suka gargaɗe ku game da cewa akwai wannan ranai, wannan yinin na mugun abu, ba su ja kunnuwanku ba game da haka? Za su ce lalle tabbas manzanni sun zo. Ranar kiyama ba ƙarya, ba wani loge-loge, dole su ba da amsa cewa manzanni sun zo. Alam ya atikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku ba, wanda manzannin nan minkum daga cikin ku ne, jinsin ku na ƴan adam, kuna iya fahimtar juna da su. Allah bai turo muku mala'iku balle ku ce kun kasa fahimtar juna, bai turo muku wasu aljannu ba, manzanni ya turo muku kuma ƴan adam wanda za su yi zaune ku masu tambayoyi sarranku don ku gano gaskiya da ƙarya ku bambance. Alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku ba ne daga cikin ku? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku domin hujja ta tabbata, suka ba ku hujjoji tabbatattu yankakku. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suka maku gargaɗi game da haduwarku da wannan yinin. Hakan bai faru ba ne. Wannan kamar cikin suratu al-mulk da Allah ta'ala ya ce kullama ulqiya fiha fawjun.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Na'am.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Allah ta'ala ya ce duk lokacin da aka jefa wata jama'a a cikin wuta, masu kula da wuta za su masa tambaya, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Za su ce mai gargaɗi ya zo mamu, amma sai muka ƙaryata shi, muka ce kawai Allah bai saukar da komi ba, kawai ku kuna cikin bata wanda yake mai girma. Don haka a nan za su ce eh, haƙiƙa mai gargaɗi manzanni sun zo mamu da saƙon Allah kuma sun kafa mamu hujjoji, Amma sai dai rishin rabonmu ne da taɓewanmu wanda Allah ya riga ya ƙaddara mu shine kawai ya rinjaye mu. Kamar yadda ‘yan wuta za su faɗi, za su ce ghalabat alaina shiqwatuna, dan haka nan ma za su ce bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafiri, sai dai kalmar azaba ce ta riga ta tabbata akan kafirai. Qila dukhulu abawaba jahannam. Dan haka ‘yan wuta a daidai lokacin sun san sun cancanci shiga wuta, ba a zalunce su ba, a haince su ba. Duk wata hujja da ya kamata a kafa masu an kafa masu ita, duk wani adalci da ya kamata a masu an masu. Saboda haka sun yarda da cewa su sun cancanci shiga wuta. Shi yasa Allah ya ce qila, sai a ce ba a magaye wanda zai cewa ba ko. Ibn Kasir a nan yake cewa an ce qila ne ba a faɗi alqa'il ba, saboda cancantar ɗan wuta shiga wuta dukkanin halittun Allah kaf suna shaidu akan cewa ‘yan wutan nan sun cancanci su zama ‘yan wuta. Don haka Allah ya kawo ƙila ba tare da alƙa'il ba. Sai a ce masu udkhulu abwaaba jahannam, to kawai ku shiga cikin ƙofofin wutar jahannama, khalidina fiha, kuma ita jahannama in kun shige ta kuna masu dawwama a cikin ta. Fa bi'sa mathwal mutakabbirin, Allah ya ce tur da makomar masu girman kai, wanda suka yi girman kai a wajen bin gaskiya, wanda suka yi girman kai a wajen bin alƙur'ani da saƙon da annabawa suka zo da shi, yau ga makomansu ta zama wuta, tur da wannan makoma. Na'am.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العاملين.
Allah ta'ala ya ce wasiƙan ladina taqaw rabbahum ila jannati zumara, kuma za a rakka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu zuwa ga aljanna zumara, suna jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, har sai lokacin da suka zo ma aljanna, wa futihat abwabuha, kuma aka bubbude kohohinta, wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum, masu kula da aljanna za su ce masu aminci ya tabbata a gare ku, tibtum, kun ji daɗin ku, fadkhuluha khalidin, ku shige ta kuna masu dawwama ciki. Wa qalu alhamdulillah, za su ce godiya ta tabbata ga Allah allazi sadaqana wa'dahu, wanda ya gazganta mana alƙawalin shi, wa awrathana al-arda, kuma ya gadar mamu da ƙasar aljanna, na tabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna sauka cikin aljanna inda muka ga dama, fa ni'ma ajrul amilin. Allah ya ce to madalla da sakamakon masu aiki. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, kamar yanda ayoyin Qur'ani suka nunin cewa ‘yan aljanna za a rakka su zuwa aljanna cikin karamci da girmamawa da mutuntawa, za a rakka su kuma jama'a jama'a, kamar yadda ya faɗi cikin suratu Maryam ya ce yawma nahshurul muttaqina.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Kaga za a tada su suna matsayin wato jama'a, kamar wasu baƙi waɗanda suka zo masu karamci masu girma wanda ake mutuntawa. Haka za a wato rakka su, mala'iku suna faɗa masu maganganu masu daɗi masu ƙara sanya natsuwa da kwanciyar hankali. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Ibnu Kasir ya ce zumaran nan da aka faɗi ana nihin jama'a daban-daban, domin masu zuwa aljanna jama'a jama'a ne. Akwai jama'ar annabawa, sai a tattara su sai a ranka su su tahi. Akwai jama'ar shahidai, duk inda wasu shahidai suke sai a tattara su sai su tahi. Akwai jama'ar malamai, wato zumara, wannan jama'a jama'a haka za su dora tahiya aljanna. Allah ta'ala ya ce hatta idza ja'uha, har sai sun zo ma aljannan nan, wa futihat, kaga sai aka kawo wawun nan ko can kuma wuta ba wawun, kai tsaye direct ne da an zo za a lume ciki. Allah ma tsari da wuta. Amma nan sai aka kawo wata wawun wadda take nuna ma akwai wani abu kenan nan, kuma akwai shi dama wani abun. To daga cikin abubuwan da ke da kai, su 'yan aljanna in sun zo kamun su shiga aljanna sai an tsaida su a nan bakin wato ƙofar aljanna kamin shiga akwai wani ƙorama wanda sai an yi wanka cikin ƙorama, Sannan duk wani zugi da bakin ciki da takura da irin damuwa wanda ɗan adam yana da wannan a zuciyarsa sai an cire shi sannan ya shiga aljanna. Babu wanda zai shiga aljanna da damuwa ko bakin ciki ko tunani ko wani zulumi, babu wannan. Kamar yadda Allah ya faɗi ƙarara ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghill.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allah ta'ala ya ce za mu zare abin da ke cikin zukatansu na damuwa na bakin ciki, duka za mu hudda shi. Kasan idan mutum ya dubi halin ɗan adam a nan duniya, sai ya ga cewa duk irin yadda ka shiga cikin ni'ima da jin daɗi, ya aka ce ga wani naka yana cikin takura, ba za ka ji daɗi ba, sai ka ji raɗaɗi da zulumi, sai ka ji akwai damuwa. A ce yanzu matarka tana wuta, a ce yanzu babanka yana wuta, a ce yanzu wani naka makusancinka yana wuta, ba za ka ji daɗi ba. To aljanna babu wannan matsalar. Dole zukatan 'ya'yan aljanna sai an wanke su fes kwes tes, babu wata damuwa ciki. Za su shiga aljanna, ni'ima ce da jin daɗi, babu zancen wani tunani ko wani zulumi ko wani bakin ciki ya zo ma ɗan aljanna, babu wannan zancen. Shi yasa ma cikin gatan da Allah zai ma 'yan aljanna, idan an yi katari mutum ya yi aikin alkhairi kuma mahaihin shi ya yi aikin alheri, dukkanin zuri'ansu sun zama mutanen kirki, to Allah ya faɗi ƙarara cewa dalilin ka dan a ƙara maka jin daɗinka a aljanna ya cika 100%, ko da ayyukan nasu ba su da kaiwa ga naka ba, to Allah zai ɗago su, zai ɗago darajansu a kawo su kusa da kusa, za ku yi makwabtaka kamar yadda ya faɗi wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani kuma zuri'ansu su ma suka bi su da imani, to ranar alkiyama za mu haɗa su da zuri'ansu waje guda saboda cikak karama gare su da cikan girmama su da kuma ƙara ma cikar jin daɗin su jin daɗi. Don haka Allah zai haɗa su waje guda. Allah ta'ala ya sa muna ciki. Don haka idan kuma an yi rashin sa'a, Allah kiyaye, mutum ya yi aikin alkhairi, wani makusancin shi shi ya zama hallakakke ɗan wuta, to kar ka taɓa tsammanin wannan zai damu ɗan aljanna cikin aljanna, ko kuma wannan zai zama wa ɗan aljanna ƙalubale, ko zai zama wani zulumi ko baƙin ciki wanda zai ma mutum tsaye. A'a, a aljanna babu wanda zai shiga aljanna da damuwar wani. Shi yasa tunna annabi Nuhu, ka dubi ɗan shi da ya zama ɗan wuta, annabi Nuhu yana kallo al'umma sun shiga jirgin ruwa sun tsira, amma ga ɗan shi can wurin yaƙi ya mai taurin kai yana kiran shi, ya damu. Ƙarshe ya ɗaga hannun shi yana addu'a, ya Allah, kai kace zaka tsiratar da ni tare da iyalaina, kuma ga ɗana shi ma yana cikin iyalaina. Sai Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ya kai Nuhu, wannan ba cikin iyalanka. Don haka ga kenan za a mantar da kai duk wani ma makusancinka, babu zancen tunanin shi wannan. Don haka Allah ta'ala ya ce sai lokacin da suka zo wa futihat abawabuha, kuma aka bubbuɗe ƙohohinta. Dalilai sun tabbatar da ɗan aljanna in sun zo shiga aljanna sai sun nemi ceton buɗe ƙohohi. Su kuma ‘yan wuta kaga da sun zo ba wani ceto da su nema, dama kayan su ce masu abin kawai da sun zo kai tsaye za su wuce. Amma su ‘yan aljanna in sun zo tawaga cikin girmama da mutuntawa, to kuma za su nemi ceton a buɗa masu ƙofar, domin babu wanda zai karambanin ya je ya fara buɗe ƙofar aljanna. Kuma wanda dalilai suka tabbatar da shi ne farkon wanda zai buɗe ƙofar aljanna zai kwankwasa ta shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda shine zai ceci al'umma a hilin taron alkiyama, zai da ceton shi ne za a yi hisabi, to haka ma kuma da ceton shi ne za a shiga aljanna. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kwankwasa, aka ce waye, ya ce shine annabi Muhammad. Sai wanda yake kula da aljanna ya ce kai ne dama aka mana umarni in buɗe ma, ba a yi umarni in buɗe ma wani mutum ba na farko wato kahinka. Don haka sai a buɗe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dalilin ceton shi sai ɗan aljanna su ci gaba da shiga aljanna. Don haka Allah ta'ala ya ce hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha.
Ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce awwal zumratin tadkhulul janna ala suratil qamari lailatul badr. Tawaga ta farko wadda za ta fara shiga aljanna, za su shiga wato suna cikin sheƙi da haske akan wato kwatankwacin yanda wata yake lokacin da ya cika hasken shi, kamar wata ya kwan 15, to irin hasken da wata yake suna kwatankwacin wannan hasken ne za su shiga aljanna tawaga ta farko. Allah ta'ala ya sa muna cikin 'yan aljanna da rahamar shi ba don halayenmu ba. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, masu kula da wutar masu kula da aljanna za su ce masu salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Su 'yan aljanna lokacin da suka zo shiga aljanna, kamar yadda Allah ya faɗi a suratul Ra'd, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Mala'iku za su ɗora shigowa ta kowace ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna. Idan suka ga 'yan aljanna za su ɗora ce masu salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku dalilin haƙurin da kuka yi. Kun yi haƙuri wajen bautar Allah, ko cikin jin daɗi ko ba cikin jin daɗi ba, ko cikin nishaɗi ko cikin kasala, kuka yi haƙuri kuka ci gaba da bauta ma Allah. Kun yi haƙuri wajen kame zukatanku game da ababen da Allah ya haramta. Kun yi haƙuri akan ƙaddarori wanda Allah yake ƙaddarawa marasa daɗi da masu daɗi, duka kun daure. Salamun alaikum bima sabartu. Da haka aminci ya tabbata a gare ku a yau dalilin haƙurin da kuka yi. Fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da kyaukyawan gida na ƙarshe shine gidan aljanna. Wa futihat abwabuha qala lahum khazanatuha salamun alaikum. Anan sai Allah ya ce masu kula da aljanna za su ce masu aminci ya tabbata a gare ku, tsibitum, kun ji daɗin ku a yau, fadkhuluha khalidin, ku shiga cikin aljannan nan kuna masu dawwama a cikin ta. Wa qalu, za su ce alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cika mamu alƙawalin shi. Dama ya mamu alƙawalin cewa waɗanda suka aikata ayyuka na alkhairi zai masu kyakkyawan sakamako. To godiya ta tabbata ga Allah da ya gaskantar mamu da alƙawalin shi. Dama tun a nan duniya cikin addu'an masu imani suna cewa rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyamah. Ya Allah, ka ba mu abin da kai mamu alƙawali a halsunan manzanninka, kar ka kunyatar da mu ranar alkiyama. To idan aka tashi suka ga Allah bai kunyatar da su ba, Allah ya cika masu alƙawari, za su yi ma Allah godiya. Wa auratana al-arda, kuma Allah ya gadar mamu da wato al-arda shine ardul janna, ƙasa ta aljanna. Na tabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna wato shiga muna sabka cikin aljanna inda muka ga dama. Fa ni'ma ajrul amilin, Allah ta'ala ya ce madalla da sakamakon masu aiki. Na'am.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ta'ala ya ce wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh, kuma zaka ga mala'iku wato suna kekkewaye ga al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi hada da godiya ga ubangijinsu. Wa qudiya bainahum bil haqq, an yi hukunci tsakaninsu da gaskiya. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, kuma za a ce dukkanin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Za ga mala'iku wato suna ta kewaye al'arshi, sun yi wato sun kekkewaye al'arshi, sun zazzagaye shi, sun yi dabubu a kewayen al'arshin Allah, suna farin ciki, suna jin daɗi. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi haɗe da godiya ga ubangijinsu. Subhana subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wa qudiya bainahum bil haqq, an yi hukunci tsakanin halittu, hukunci kam na gaskiya, ba a zalunci kowa ba. To lokacin dukkanin halittu za su tabbatar da cewa Allah ya cancanci godiya. Shi yasa ba a ma faɗi ba wanda zai ce alhamdu, sai aka ce waƙila, saboda wato Allah ya cancanci haka. Allah ta'ala kamar yanda ya buɗe halittar shi da alhamdu, Yace alhamdulillahi fatiris samawati.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Kuma ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Kuma ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Kuma ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Kuma ya ce falahu alhamdu fil ula wal akhirah.
فله الحمد في الأولى والآخرة.
Da haka Allah shi yake da godiya duniya da lahira. Kamar yadda Allah ya buɗe halittun shi da alhamdulillahi allazi khalaqa, to haka ma ya rihe halittun shi da alhamdulillahi rabbil alamin. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka shiga wuta, mala'iku za su ɗora yi wa Allah tasbihi a kewayen al'arshi, kuma za a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda 'yan aljanna a cikin aljanna za su yi ta maimaita kalmar godiya ga Allah, kamar yadda Allah ya faɗi a surori daban-daban, saboda lalle Allah ya cancanci godiya a duniya, ya cancanci godiya a lahira. Saboda haka alhamdulillahi rabbil alamin za mu dakata a nan. Mun zo ƙarshen suratu Zumar. Karatu na gaba idan Allah ya kai mu sai mu tashi a farkon suratu Ghafir. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada.
Amin.
Ana akwai mutane masu cika dare.
Na'am.
Dangane masu cika dare ana azumi, an zo da safe ana ta kwana ba a sallah azhar ba al'asar.
Na'am. Wani yake tambaya game da masu cika dare lokacin azumi. Za su cika dare su ki kwana, sai kuma in an zo a kasa sallah asuba, a kasa azhar, a kasa al'asar saboda rinjayar kwana. To wannan kasan ai duk wanda yake aikata haka ba sai an mai fatawa ba, shi ma ya isa makan shi fatawa, domin ya tabbatar da haka da ya ba kyautatawa ba. To akwai da yawa musamman cikin matasa waɗanda suke da fadoji, kawai za a zauna fada a yi ta labarai, a yi ta hirarraki, kaga ya cika dare ƙarhe 2 ƙarhe 3 na dare. Wani ma yana da garantin cewa bai tashi sallah asuba, amma ba wai asuba bace take damun shi, sahur ne yake damun shi. Don haka da ya zo kawai sai ce bari in ci abinci na tun yanzu. Ma'ana wai ya tabbatar da tabbas ba zan halka ba, amma ba wannan ba ne matsala. Me matsalan shi? Kar a zo bai yi sahur ba. Don haka da ya zo sai ya ci abinci daidai lokacin da zai kwanta, sai ƙarye 4 na dare ko 3 na dare ya kwanta. To ai ka san duk mutumin da ya kai wannan lokacin ya kwanta, in ya kwanta kamar kunku zai zama, tashin shi sai yayi wahala. To don haka wannan yana cikin gaskiya wasa da ibada da kuma rashin girmama watan Ramadana in cikin watan Ramadana ne mutum yake haka. Wannan bai dace ba musulmi yayi haka ko da ma cikin sauran watanni, balle ana zancen watan Ramadan, watan ibada. Domin musulmi kullum dukkanin abin da zai aikata yana aikata shi ne akan maslaha. Har kwana ma kana iya yin kwana ka samu lada saboda kyakkyawar niyyanka. Kyakkyawar niyyanka ka je ka kwanta ne don ka samu ƙarfi a jikinka wanda za ka yi ibada. Wannan kwanan sai ya zama ibada, ya zama kana kwana ana rubuta ma lada. Amma mutum ya cika dare, cika dare wanda zai sa ya kasa samun sallah, to cika daren nan ko da ƙiyamun laili ce kai tai, ko da karatun ƙur'ani ne kai tai, a wanda ya yi sanadiyyan ka cika dare zai sa ka ƙi samun sallar asuba, ka ƙi samun sallar azhar da al'asar, to wannan yayi muni, baka kyauta ba. Balle a ce hirar banza ce kawai da ɓaɓatu za ka yi zaune kai. Akwai wani daga cikin tabi'ai lokacin Umar bin al-Khattab ya yi kwance ya cika dare, aka zo sallar asuba, Umar bin al-Khattab bai gan shi ba. Ko da ya tashi da safe bayan an gama sallah, Umar kawai sai ya wuce gidan shi, ya kwankwasa, ya ce ina wani lahiya ban gan shi ba sallah asuba? Sai matar shi ta ce ai jiya ya kwandare yana kiyamar laili, saboda haka ya kasa tashi sallah. Sai Umar bin al-Khattab ya ce asha, ya ce wallahi in samu sallah asuba cikin jami'i ya yi mana alheri akan in bi dare na gaba ɗaya ina sallah. Ina wannan ya nuna maka cewa ba yayyuwa ga abin da Allah ya farlanta ma kai ka ce akwai wani abu wanda ya yi shi. Yanzu duk wata sallah da zaka cikin dare masunanta nafila sunanta, amma ita sallah asuba masunanta farilla.
To akwai hadisi ƙarara, hadisul qudsi, wanda Allah ta'ala ya ce wa ma taqarraba ilayya abadi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taba kusanto ni da wani abu ba wanda shine na hiƙauna sama ga abin da na farlanta gare shi. Ba ka da wani abu wanda zaka kusanto Allah da shi wanda shi Allah ya hiso sama ga wanda ya farlanta ma. Sai hadisin ya nuna kuma ba wai ana nihin ba a san nafilfili ba, a'a, wala yazalu abadi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana ta kusanto da nafilfili har sai na kaunace shi. Ashe ana son mutum ya fara tsare farilla wadda Allah ya dora ma. In ka fara tsare ta daga baya sai ka kawo nafilfili, to lokacin zaka zama waliyin Allah. Farilla baka yi wasa da ita ba kuma ka biyo da nafilfili a baya, to lokacin nan ne zaka zama wali, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Zaka zama waliyin Allah, ka zama Allah yana tare da kai a kowane lokaci, saboda ka tsare farilla har ka hada da nafila. Kamar mutum ne ya kasa azumin Ramadana kuma yazo yana azumin Atanin da Alhamis, ko ya ce irin na Annabi Dauda zai dore, amma kasa na Ramadana, kaga kenan akwai tawaya ko. Misalin shi kamar mutum ne ake biya bashin kuɗi jika 100, amma sai yazo yana sadaka ta jika 100 kuma. Kaga wannan kwafo gala kenan. Don haka abin bai yi ba. Don haka wato waɗannan bayan Allah waɗanda suke cika dare ya kamata su daina, su gano cewa wannan kuskure ne babba kuma wasa ne da abin da Allah ta'ala ya farlanta ma mutum. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu a wajen tsare.
Sai masu kallon su taci cikin azumi.
Masu kallon su taci cikin azumi. To shi su taci kai tsaye kallon shi bai zama illa ko yana da alaka da abin da aka dora masa su taci ɗin. Tana yi wa mutum ya kalli sitaci. Don aka ce masu kallon sitaci a sake, abin yana da ma'anoni da yawa. Akwai sitacin malamai da ustazai ko da na alarammomi. Haka su sitacin su tana yi wa wa'azi ne suke dorawa bisan shi da wani faɗakarwa ko wasu karatuttuka masu mahimmanci. Amma idan ya zama na sitaci ne irin na 'yan duniya wanda suke ɗora ababe wanda ba su dace ba musulmi ya kalla, to wannan gaskiya yana raunana azumi. Yana raunana azumi, wataƙilan idan ya yi yawa, abin ya yi yawa ya wuce iyaka har ya kai ya ɓata azumi ma. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi bayanin azumi ya nuna azumi ba kamewa ba ne game da ci da sha kaɗai. A'a, ba ka kame game da ci da sha ba ko da sha'awar iyali, ba shi kaɗai ba ne azumi. A kame wannan ana son ka kame game da ci, ka kame game da sha, ka kame game da sha'awar iyali, sannan ka kame game da duk wani wato aiki na sabon Allah ko magana na sabon Allah. Da aiki da magana na sabon Allah dole sai ka kame lokacin nan kake mai azumi. Kuma wannan shine cikan azumi. Shi yasa yace man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da ba iya garin ba iya daina maganganu wanda suka karkace ma daidai, to Allah ba ya da buƙatar ya daina cin abinci ko ya daina shan abinci. Ma'ana Allah bai da buƙatar azuminka. Za ka yi azumi amma kai yanda ka saba shirga ƙarya kamin Ramadan za ka ci gaba da yin kayanka, to kama daina mana, Allah bai da buƙatar azuminka. Za ka yi azumi amma yanda ka saba gulma kamin Ramadan kuma cikin Ramadan ma za ka ci gaba, to Allah bai da buƙatar azuminka. Domin maza Allah ce duk mutumin da bai iya bari maganganu wanda suka karkace ma daidai, to Allah baya da buƙatar ya daina cin abinci ko ya daina shan abinci, kawai ya ci gaba da cin kayan shi. Kenan wannan hadisin kaga ya nuna ashe azumi ba kamewa bane daga ci da sha kadai. A dole musulmi ya kame da ci da sha, ya kame game da sha'awoyi, sannan kuma ya kame game da duk wasu ayyuka na sabon Allah. Lokacin nan ne ya cikakkiyar kamewa kuma yake cikakken mai azumi. Kamar yadda wani hadisin daban yace wato laysa siyamu min al-lagwi, laysa siyamu min al-akli wa shurb, innama siyamu min al-lagwi war rafath. Ko yace ba azumi bane kamewa daga ci da sha, a abin da ke azumi shine kamewa game da duk wata yasassan magana da kuma kamewa game da duk wasu maganganu na batsa. Na'am.
Wannan akwai tambaya ta ƙarshe. Wani ba Allah ya ce malam ya yi magana kan wani mamaci ba a karanta Qur'ani lada ta kai mishi, to sadakoki ba.
To da mamaci na ce wanda na yi magana kan shi, aya ce wasu malamai suka kafa hujja da ita wannan ayar da muka karanta akan cewa wato aikin mutum shine Allah ta'ala yake cika mashi da shi, kamar yadda yace kuma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat kuma wa wufiyat kullu nafsin ma amilat. Wasu malamai sun buga hujja da wannan aya akan cewa Mamaci babu wani aiki da za a mai bayan ya mutu ya je mashi, sai kawai wanda dalilai suka tabbatar da yana zuwa. Yanzu misali, dalilai sun nuna cewa idan ɗan adam ya mutu, dukkanin aikin shi ya tsaya sai guda uku ko? Zai ce illa min sadaqatin jariya, sai sadakar da yayi mai gudana, ya shirka wani alheri ya baro a duniya, alherin ya ci gaba da wanzuwa, to wannan ladashi za ta ci gaba da jemu. Shi wannan ai ba kwankwanto, dama yana cikin ayyukan shi ko? Tunda dama shi yayi wannan alheri, yana cikin ayyukan shi, shi wannan zai ci gaba da je mashi. To amma in wani ne daban ya mai sadaka, to in wani ne daban ya mai sadaka, ya je mashi in ɗan shi ne. Domin shi ɗa akwai nasi ƙarar da ya nuna cewa ɗa in ya maka aikin alkai ko karatun Ƙur'ani ɗanka yayi da sunan ladar ta je ma, ana fatan ladar za ta je maka. Domin saboda shi dalili ya nuna cewa ɗanka yana cikin awwaladin salihin ya da'ula, ɗanka yana cikin ayyukanka na alkhairi wanda za su ci gaba da wanzuwa. Matukar ɗanka ya ma addu'a ko ya ma wani aiki na alkhairi da sunan lada ta je ma, ko yayi sadaka, to ana sa ran lada za ta je ma wanda yake cikin kabari. Amma wanda ba ɗanka ba, kai wani abokinka ne, amininka ne, ya ce bari ya ma wani alheri, to ana kyautata tsammani in yi alherin kan shi ne yama, ba kai ba, domin shi ba da lasisin kana lahira ya aika ma saƙo, baya da wannan. Ɗanka ne na cikin kai ke da ko? To sannan kowace rai ana cika mata aikinta da ta aikata, ba aikin da wani ya aikata mata ba. Amma shi na ɗaka ga ai annabi ne ya faɗi wannan, babu kwankwanto a cin shi, tunda annabi ya tabbatar da ɗanka alkhairan da ya aikata ma za su same ka. Amma wani wanda ba ɗanka ba, wannan sai in ka samu wani dalili ƙarara wanda ya ce hadda aboki ko wanda ya ce hadda wani shi ma, to lokacin nan ne za a yi hukunci. Amma dai abin da ke asali, kowace rai ana cika mata ne da abin da ta aikata. Na'am, shi kenan ko? Na'am? Eh, sadaka. Sadaka ta wanda aka mamaci. Eh, shine ake zancen cewa idan ƴaƴan shi suka mai sadaka za ta je mashi. Ko wasu wanda ba ƴaƴan shi ba suna iya mai sadaka ta je mashi. To kenan wannan sai an ƙara bincika insha Allah, karatu na gaba in mun zo za mu dawo akan shi da izinin Allah ta'ala. Saboda na ga kawar mutane sun ɗayan sako akan mas'ala. In Allah yarda, darasi na gaba kenan zan ƙara bincikawa, kai in zo da sakamakon bayanin da malamai suka yi bisa kan sadakokin nan ga mamaci insha Allah ta'ala. Muna fatan abin da makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana ajma'in. Allahumma taqabbal ibadatina fi hadha ash-shahr al-mubarak wa 'id alaina ramadana awaman adida wa azminatan madida wa nahnu ala atammi sihhatin wa afiyah. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر عباداتنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.